Assalamu alaikum. Malam, mijina ne ya sake ni saki ɗaya, kuma muna da 'ya'ya tsakaninmu. Don Allah malam, kai mai wa'azi, don kullum yana zuwa tafsiri wajenka.
To ka ji tsoron Allah, inda fara da kai da kullum yana zuwa dai, Malam Abraham ya fara zuwa, ba shi da ba. To na farko, tun an ce kullum kana zuwa tafsiri, kaga ta yi ma shaidun ƙwarai, kuma ta nuna tana son ka, kuma ta nuna tana son 'ya'yanka. Ka wa Allah, ka dibi girman Allah, ka mai da ita. Ko ba ku yadda ba? Kun goyi bayana? To duk waɗannan bakunan masu wa'azi suna roƙonka, don Allah ka mai da ita. Ki yi contacting ne gobe, ki ba shi haƙuri. Insha Allah zai mai da ki. Insha Allah zai mai da ki. In kuma abin ya fi ƙarfinka, kana iya samu na daga baya an tashi, tunda kullum kana zuwa tafsiri, sai mu tattauna. Amma dai ta cancanta ka tausaya mata, ka tausaya mata, Allah ya tausaya maka. Muna cikin kwanaki 10 na ƙarshen Ramadana masu albarka. Muna wurin tafsirin nan da ta shaide ka kullum kana zuwa. Muna wajen tafsirin nan da ta aiko ƙorafinta. Ga mutanen nan masu zuwa tafsiri da mahardata Alƙur'ani cikinsu, da masu ɗauke da azumi cikinsu, da masu zuwa sallar tarawih, duk suna roƙonka don Allah ka dibi Allah ka mai da ita, ka mai da 'ya'yanka. Kuma in wasu abubuwa ta kai ma, dukkan rubuta sharuɗanka ka bata, za ta amince ma ita ma, insha Allah za ta amince. Don haka in bai miki magana ba zuwa gobe, ki tuntuɓe shi, insha Allah. Insha Allah zai mai da ke, insha Allah. Allah ya sa gobe ki rubuto muna ya mai da ke. Kuma kun ga fa Ahlus sunna ne shi wannan bawan Allah, ba don yana zuwa tafsiri ɗaya ba. Ahlus sunna ne, saki ɗaya yayi. Kusa ɗan biɗa shi ka saki uku ko fiye da haka, shi ake masa sakin biɗa, amma saki ɗaya yayi, at-talaqu marratani. Kai, wannan yana amfani da tafsirin da yake zuwa. Bawan Allah ne na ƙwarai, insha Allah zai yadda ya mai da ita, insha Allah. Mutum ba zai tattara wa'annan kirki da yawa ba cikin azumi kuma ya abin nan kuma ya kiya. Kuma ji wata na bibiye da labarin ka, ta san kana zuwa tafsiri. Ji me kai haka daɗi, don Allah ka mai da ita, don Allah. To yanzu abin da za mu rufewa da shi, ina da wani labari mai daɗi gare ku. Shekaran jiya ku kuka taya ni ko muka roƙi wani miji ya mai da mata tai ko? To matar ta ce a gaya muku ya mai da ita. Don haka alhamdulillah, kiran da muka yi mai ya jiya kuma ya aikata. Don haka muna roƙo Allah ya saka mai da alkhairi. Yadda ya biya mata wannan buƙata, Allah ya biya mai tashi buƙata. Yadda ya kuranye mata baƙin ciki, Allah ya kuranye mai baƙin ciki. Yadda ya ansa addu'an musulmi, kada Allah ya tozata shi a rayuwa. Mun ji daɗi, mun yi murna, mun yi farin ciki. Kuma yanzu ya ji tsoron Allah, ya san yana riƙe da ita akan wani abu da musulmi da yawa ko ta ɓata mai ya dibe ku nan da yawa. Ya ce kin ci arzikin masu hulan nan, kin ci arzikin su alaramman nan, kin ci arzikin su kaza. Ai Allah aka haɗa ni da shi, Allah ne wa. Kin ci arzikin ƙarshen 10 na ƙarshe na Ramadana, na riƙe ki. Ke kuma wannan matar, ki ji tsoron Allah. Kin ga da yadda aka yi ko? To ki ji tsoron Allah. Ba kin koma ba ne da muke ta ɓata mai rai. Ki bi shi sau da ƙafa. Ina yi bari na bari. Ki ji tsoron Allah. Ki ji tsoron Allah. Ki ji tsoron Allah, ki bi mijinki. Muna roƙo Allah ya ba ku zaman lafiya. Duk za ki ɓata mare, ki tuna duk musulmi nawa ki ɓata mare cikin masallaci. Yanzu duk mu kin ɗauke mu mutanen mu faɗi, yanzu kuma ki ki yadda. Yanzu ga mijinki mun ce yayi, ke ma mun umurce ki, muna baki wasiya ki bi shi sau da ƙafa. In baki ba, ke ki saba muna yanzu. Shi mijinki ya cika nashi. Allah ya ba su zaman lahiya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.